Ku dubi, saboda ana son a yi ma al'umma ba daɗi, ana ta maganar dokar wani haraji, sai surutu ake ta yi, sai buɗe mata ƙofa ake wai dokar ta yi maza maza ta wuce majalisar. Har kace cece kuce ya tashi a tsakanin su karan kansu 'yan majalisar, muhawara ta barke da rikici. Wasu ba sa so a yi, wasu ko ƙoƙari suke ba su shigar da abin da ba shi kenan ba, saboda kawai a tatse talaka kuma a saka shi wahala. Allah ka tsare mu da mulkin fir'aunawa. Allah ka tsare mu da mulkin fir'aunanci da ƙaƙabawa mutane wahala ƙarfi da yaji. Allah, muna roƙonka kan wannan al'amari, duk masu hannu akan wannan a azabtar da al'umma, Allah kai waza-waza da su. Allah, muna roƙon Allah, siyasa ce azzalima, zalunci kawai ake wa mutane, babu adalci cikin wannan harka. Saboda dole shi uban gayyar ya ce ko yaya ma za a yi sai an yi. Ya samu wasu kuma suna ɗaure masa gindi, kuma daga arewacin nan. Mu ne tattalin arzikinmu ya karye, mu ne kasuwancinmu babu, mu ne security babu, mu ne wane ne babu, duk abin da ka sani babu. Kuma a hakan ɗin ma wai ana ganin kamar muna walwala, bari sai an ƙare samu. Allah ka isan mana. Allah ka isan mana. Zalunci baya dawwama, shine taken hudubar. Zalunci bai dawwama, ƙarshensa kuma nadama. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga wajen Allah daga sharrin rayukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi,